In ba kai ba ba za a yi ba, idan ku kasa a yi dole a yi sarkin dara, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki waliyin sarki taka lafiya sarkin dala.
Bravo Master. Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Uwar gida sarautar mata, abin da ya sa na kirawo ki, waccan hayaniya da kuka yi gaskiya ban ji daɗin ta ba kwata-kwata.
Ya ji da shi, ai duk kai ka janyo ta.
Kuma kin san shi matsala irin wannan ta kishi, musamman ita wannan kin ga dai a karkara aka ana je na taho da ita. Kuma daga dai na dan je dai gurin neman taimako, kin san mu dai dole sai mun je gurin malamai aka yi mana addu'a saboda bakin mutane 'yan siyasa.
Shi kaɗai ne malami, shi kaɗai ne malami, haka kurin ka ɗauko mana alaƙaƙai, ka ɗauko mana abun kunya.
Ki rabu da kaddara, ki rabu da kaddara. Wallahi
Wannan abun kunyar da ka ɗauko mana ko wallahi zai iya gurgunta maka tafiyar siyasar ka.
ni kina ji abin da to shine, to kin zo ma gurin da ya kamata a ce kin taimaka min an samu.
Ka taimaki kanka dai kai, ka taimaki kanka ka sa ta ɗaya cikin biyu ka tattara ta ka maida ta hayinsu.
To a'a, kin ga ni ba na kin san shi Allah an ce shi saki halal ne amma Allah baya so. Kuma baiwar Allah nan wallahi wani lokacin sai na ji kamar na make ta, sai in ji na kasa.
Ah, lallai an shanye ka.
Wallahi auren baiwar Allah nan ni ya zame man kaddara.
Wallahi ba ƙaddara ba ne, ganganci ne.
To ma
Ganganci ne, kana sane ka aikata abinka.
yanzu malami na zai aje kara in tsallaka fi sabilillahi.
Ganganci ne, ganganci ne, ai kwa gashi nan maimakon hankalinka ya kwanta kana ta ɗan wuya. Ba abin da ya dame ka sai tension ɗin matan nan.
To yanzu ki taimaka min dan Allah ku zauna lafiya da matan nan.
Nan kai min alkawari, ka ce an daina tafiya gurin taro da matan nan. Amma muka tafi gidan gwamna.
Haka ne.
A bainan nasi ta dinga ɗauko lemon mata gwamna tana sha.
To ai ba na
Ta dinga abubuwa kala-kala, babu wanda bai zage ka a gurin nan ba.
ke gani kika gani kika da idan ki.
Wasu ma har kara waya suka yi suna bidiyo, za ka ga abin a social media.
Inna lillahi. To amma ai biki san wani abu ba.
Wa inna ilaihi raji'una, ka ƙara mana.
Kin gane to ai abin da yake faruwa ne.
Kai ka jawo wa kanka.
Ni adalci nake so ne a tsakanin ku. Yanzu ke a barki ki dinga tafiya taro, ita ba a barta ba da na ga gidan gwamna na cikin gida ne.
Adalci, ka yi wa kanka adalci mana. Kai ka barta ta yi ta tafiya, daga yanzu ma ni in zauna a gida ita ta ringa tafiya.
To zan dinga haɗa ku kubi sai ki dinga da Allah kulan min da ita.
A'a, ni abun kunya a'a wallahi.
Dan Allah ki dinga kulan min da ita.
Ba zai yiwu ba.
Idan ta je za ta yi wani abun kina kusa sai ki maki hannunta.
A Allah kiyaye, yarinya karama ce kana ganin ta kamar mai kwantaccen kai?
Ko ya sibi na ce ki mata. To ai ita bata saba da irin wannan abubuwan ba ne, komai ta gani na sha'awa ne a gurinta.
Masha Allah, masha Allah.
Dan lemon nan da abun sha'awa ne a gurinta.
Eh, kai kuma abin takaici ne a gurin ka, mu kuma abin kunya ne a gare mu.
To amma
Ai wallahi Allah ne ya kiyaye mu. Ka gani matan nan lamarin ta kullun ƙara girmama yake. Wai a cikin jirgi matan nan ta tashi ta miƙe tsaye tana te mana tsalle-tsalle, wai yau ga ta a cikin jirgi, ga ta a cikin jirgi.
tsaye fa a kika sani ko gyara zama za ta yi?
Allah ne ya sa ba a yi hatsari ba. Gyara zama ko?
To
Za ka ga gyara zama idan ka ga bidiyo yana yawo a social media. Shi isa ne duk inda za mu zauna ina zauna nesa da ita. Saboda kar a je ɗaukan ta a haɗa da a'a nesa da ita mana.
a'a, bai kamata ki nesa da ita ba. Ƙanwarki ce fa.
Ba wani ƙanwa. Ba wani ƙanwa ta ne maka na rasa ƙanne?
Ƙanwarki ce. Sai ki ringa ɗan duk abun nan nunnuna mata wasu abubuwan.
Ta ne maka na rasa ƙanne?
To yanzu dai gaskiya tunda lokaci gashi na ƙurewa zan dan fita. Yanzu haka Excellency gwamna mai girma gwamna na jira na za mu wani meeting. Idan na dawo dan Allah sai mu karasa wannan maganar, amma da Allah dai a dinga danna zuciya ana yin haƙuri.
Ba wani danna zuciya, duk matar da ta nuna ba ta son jinin da na haifa wallahi ni ma ba na son ta.
Kai, inna lillahi. Ni yanzu da wanne zan ji ga rikicin siyasa ga na gida, sai in rasa inda ina ga ma kamar zan gudu.
To wai yanzu Marafa, me kake nufi ne da ka kawo mu ƙofar gidan Jarma?
Mai girma Talba kenan. Ai na yi tunanin cewar ka fahimci abin da ya kawo mu nan.
Mm.
Mun zo nan ne saboda mu tare Jarma, saboda na ji labarin cewar akwai wasu kayayyaki da aka kawo. To kafin ya je ga wancan ɗan son zuciyar Wambai, gara mu tare shi aka yanda za a yi.
Wambai ƙwarai. Mm. To me ake so za a yi akan wannan al'amari, duk da kuma kaga ai za a haɗu a fada?
A'a Talba, ba ai ba maganar naɗi ake ba yanzu. Shi Jarma ba an riga an yi naɗin nan ba?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To ai ka riga ka san cewa tun a baya kayan da aka kawo wancan ɗan son zuciyar shi ne ya kwashe su gaba ɗaya.
Wane kaya kenan?
A'a, haba Talba.
Wai kayan da aka ce Jarma ya ba da tun kafin naɗi?
I mana su.
Ai ba wanda ya bawa kuma babu wanda ya gansu. Kai ka gansu ne, mai girma Talba?
Ni ban gansu a idanuna ba.
To ai maganar ma da ake yi yanzu haka shine Jarma zai je ya ɗau wasu kayan ya ƙara kaiwa fada. Kuma kayan ma fa har da motoci, mai girma Talba, fa a ciki.
To kaga kuwa zuwan mu lalle yayi daidai domin mu kafa mu kalli duk yanda abubuwan za su gudana.
To ai shi yasa muka zo mu shiga gidan Jarma mu je mu ji me aka zo da shi da wani tsari aka zo akan batun kayan.
Ai lallai kuwa abin da kai Wambai yayi daidai saboda kayi atakin ɗinsa ƙwarai da gaske. To ka gane, mu je Marafa don wannan tsari yayi ƙwarai da gaske.
To shikenan, mu je.
To abin da yasa na tara ku a nan, kai Sadiq, dama akwai maganar tafiyar ka wadda muke tattauna da ita mahaifiyar taka.
Oh, Daddy.
Kan batun nemo maganin nan. To amma ina ganin
Amma Excellency, ni da za a fita shawara ta, akwai mai magani da aka yi min maganarsa.
Na gargajiya?
Mu ɗan dakata a fara gwadawa a gani mana.
Na gargajiya ne ko?
Eh, na gargajiya ne. Idan Allah ya sa an dace, kaga shikenan an huta. Amma tafiyan nan mu dai dan dakata, Alhaji.
To kina ganin wasu magungunan fa kawai shiga da ka suke, ba wani magunguna ba ne waɗanda za su iya magance matsaloli. Ka je ana me ake cewa, ana gudun menene kai, ana maganin ƙaba kai na kumbura.
Wannan ba irin wanda kake magana, wannan suna amfani da na'urorin zamani, komansu a zamanance suke yin, sai sun yi gwaje-gwaje, shi ma za ka ga abubuwan gwanin burgewa. Ni dai ina ga tunda an yayyaba da harkar maganin nan, eh, tunda akwai wani ɗan ƙawata shi ma lalurarsa shi ta Sadiq ɗin ce, kuma gashi ya warke.
Irin To shikenan, ai ba matsala insha Allah, sai a jaraba din a gani.
Daddy, wallahi laifin ya Sadiq ne, ranan nan ma sai da ya sha.
Ke? Kai, me na sha to? Me na sha?
Abin da kana ka sha.
Kamar ya?
Idan kina haba idan kina cewa ya sha ya sha, ai sai a zata wani abin ne a wani gurin ne.
Sha kuma me ake sha? Me ya sha kuma?
Lemo ne dai wanda ake hana shi sha.
Me ka sha kai Sadiq?
Lemon nan dai da ake hana shi sha.
Kai Sadiq ba ka jin magana wallahi. Ya kamata ka dinga kula da rayuwarka.
Na rasa yanda zan yi da lemon.
Kai fa ba yaro ƙarami ba ne ba.
Daddy, wallahi ƙarya take, ni fa ban sha ba fa.
Da dai ban ganka ba shine
Ka rufe min baki dan sha kana sha. Dan sha kana sha, rufe min baki. Sai da na sa duk aka kwashe su daga sto na bayar ma aka fita da su daga cikin gidan nan, ban sanya aka yi kasa aka kawo maka ba.
To gashi ma mahaifiyarka ta faɗa. To ka gani, rayuwarka dai ƙwaya ɗaya ce in ya tafi kuma shi kenan.
Shine dai kullum abin da nake gaya maka.
Ya kamata dai gaskiya ka dinga abin nan.
Yau Daddy, ni ya magana ta wayar.
Waya. To kuma ita waccan waya me ya same ta? Ta faɗa a ruwa ne koko abin nan ne yake ba da su ne shiga?
A Daddy, duk sanda aka yi kasan sabuwar waya, kasan dole sai za an canja waya.
Aikin kenan.
Ke kuma kullum akan waya. Wai me kike kalla ne a cikin wayan nan ne ma? Ya kamata ki dinga sauraron karatun Alƙur'ani da ɗan tafsiri haka dan Tana yi ko?
Duk tana yi, duk tana yi. Tana yi, ya kamata dai
To shikenan, to ba matsala, abin da za a yanzu zan tura miki ke 5 millions.
Wow.
Kai ma za a tura maka 5 millions.
Yay! Thank you, Daddy.
Excellency, tsaya, tsaya. Ni kuma da nake zaune kwan me za a tura min?
Ai za mu tafiya da ke.
A'a, ba zan zama 'yar kallo. A Excellency, dama tafiya ai dole ai da ni, ba zan zama 'yar kallo ba.
Ke zama ki za mu tafiya tare.
A'a, ban gane da abokiyar zamana ba.
Daddy, ah, Daddy, ah, dan Allah kuma.
Ba wannan magana. Ba idan za ku je can karkararsu sai ku kama hanya ku tafi da ita.
to ba matsala.
Ni yanzu a dawo kan magana, ni me za a samu?
To ke mun na dawo daga abun nan ma yi magana.
A'a, gaya min ɗinyen makawo ta nuna a hannunsa.
To ke me zaki da kuɗi ma fi sabila?
Ka saka min kawai abin da Eh, duk ɗaya ne, amma Abubuwa buƙatu da yawa.
Tunda aka saka musu ai ka ba an saka miki. To ke yanzu me zaki? Me zaki da kuɗi? To shikenan, ki tura, zan tura miki, zan tura kashi kike so ko kuma a tura miki abu?
Tura min.
To shikenan, za a tura miki insha Allah.
To, Daddy, Daddy, mun gode.
Mun gode sosai.
Ba komai, kar ku damu. Ba ku damu.
Maza dai ku taho, motoci ga su, ma gata, ga Daf 95 nan, Mercedes gata, ga Iveco duba, Makmamin kawo, wata tanka ma, LPG tanka. Baya ga motoci kala-kala da muke da su, muna da kiran na ɗaukar kaya don nauyin kayanka idan ka zo za a ɗaukar maka ko a sauke maka shi cikin sauƙi. Muna nan a lamba 3A opposite Federal Secretariat ko a gidan Gano Dalar Gyaɗa kan titin Katsina Road, duka dai a Kanon Dabo, ko a sabon reshen mu YAM Worldwide Ventures da ke bypass Na'ibawa Flyover a Kanon Dabo. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 0806 908 1690 ko 08036420667 ko 08036599863. Abba B Motors and YAM Worldwide Ventures, taho kanka tsaye malam, a biya maka bukatunka, kana jin daɗi kana nishaɗi. YAM Worldwide Ventures, kamfanin motocin zamani. Motors Nigeria Limited, daidai da buƙata.
To ai kaga Marafa, shigowar tun da mun riga mun shigo, sai mu jira ya ƙaro so sai kai masa dukkanin wani bayani.
Haba, wani irin bayani mai girma Talba? Ai tun da kai ne gaba da ni, ai kai ya kamata kai masa bayani.
A'a, kai fa ka zo da niyyar a kalli yanda abin zai gudana, bayanin ai ka yi shi kawai.
A'a, tun da dai girman naku ne, na ban maka wannan. Kuma yanzu abin da za a yi, na yadda ka fara bayani, ni kuma kaga sai yanzu da sauran bayanai.
Wato ni na taro a radin da ka gaba ɗaya kenan.
Ai kuna gaba.
Salamu alaikum. Mai girma Talba, mai girma Marafa, barkanku da shigowa.
Wato barka da wannan lokaci.
Kuma ku ne da kanku har gida bayan fada zan taho?
Ah, to ai gani muka yi tun da dai har bayanai sun taso, gara mu zo gida kai tsaye mu same ka kafin a je ga fada.
To masha Allah.
To tun da mun riga mun shigo, mai girma Talba, ai sai ai masa bayani ko?
A to akwai wani abu ne da na ga kai mai girma Marafa, to ai duk ɗaya ne, duk wanda ya magana.
Jarma, ba wani abu ba ne yake tafa da mu.
Na'am.
Mun samu bayani akan cewa yau za a shiga da wayannan kayayyaki a zuwa fada.
Na'am.
To wannan ta sanya muka ce bari dai mu zo, kuma duk abin nan ɗaya ne. Musamman mu mun kasance a gaba muke da ku. To dole mu ringa kallon yadda ake gudanar da abubuwa da ake shiga da su fada, saboda wanda zai sa mai martaba ya ji daɗi.
Wannan haka yake.
To yanzu shine muka zo mu san cewa me aka shirya na abubuwan da za a kai cikin fada.
Ranka ya daɗe mai girma Talba, gaskiya duk abin da muka shirya mun shirya ne da mai girma Wambai.
Ka ji ko?
Yanzu Wambai ya kamata a samu, ba ma mu za ka samu ba, ka san fa Wambai.
Mai girma Talba, ka ji ko? Ka ji ko? Shi yasa na ce maka ai mu je mu tare abin nan tun kafin a je fada.
To ai na ga da mai girma Wambai dukkanin mu fa yanzu
Tsaya, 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 tsaya. Mu abin da muka ce.
Na'am.
Lalle duk abin da za a in dai zai shiga fada sai an sanar da mu, kuma sai mun gani da idanunmu.
Kuma sai mun tabbatar da menene ma za a je a kai din ba.
To yanzu dai duka a tsaya. Jarma.
Na'am.
Ya kuka yi da mai girma Wambai?
To mun yi magana da mai girma Wambai, akwai mota duk adadin hakiman da suke ƙarƙashin masarautar Dala, kowanne hakimi za a ba shi mota guda ɗaya.
Na'am.
Akwai ta mai martaba da aka ware daban, shi ma tasa tana nan, amma shi tasa tana gidan ma mai girma Wambai a yanzu haka.
Me ya dalilin da ya sa ba a fito da ita an ajiye ta ga idanun kowa ya gani ba?
Abin da ya faru, ita abin da mai girma Wambai ya faɗa shine motar da za a ba wa mai martaba ba a so kowa ya ganta a gari.
Kaji ko? Kaji ko Marafa? Ya yanzu dai duka abin da nake so da kai, Jarma.
Na'am.
Dole ne a fito da mota da dukkanin wani kayayyaki mu gansu da idanunmu, kuma mu kafa sai an shigar da su fada mun ga abin da aka wanzar.
To wani hanzari ba gudu ba ma mai girma Talba. Ai ya kamata a ce ɓangaren motocin nan a ce mu aka biyo waɗannan motocin. Mu san yadda za a yi domin a je a shiga.
Wannan haka yake, ai dalilin da ya sa muka ce a fara fito da su, tunda inda za a ba wani hakimi ai dole akwai tamu.
Ai motoci kowa da tashi. Kuma mantuwar da nai, ai ta mai girma Wambai da ta mai martaba duka suna gidan Wamban.
Kaji ko Marafa?
Kaji ko?
To me ya sa mu ba a fito da ita fili ba, da ba mu zo ba, ashe akwai wani kulli da kuke kullawa da mai girma Wambai?
A'a, ba abin da muke kullawa da shi. Kaga mai girma Talba. Kaga yanzu lokacin zaman fada yayi. Mai martaba zai iya fitowa a koda yaushe. Don haka ina ganin barin ɗebo muku goro ku fara tafiya da shi kafin mu je fada.
Wane irin goro mai girma Talba zai kawo mana bayan kuma yanzu ana batun cewar motoci motoci ake magana, na magana wasu goro?
Mota fa, motoci fa sun yi gaba ne. Sun yi gaba.
La ilaha.
Mai martaba shi zai ba wa kowanne hakimi mota fa a hannunsa.
Anya ku babu kulla kulla da mai girma Wambai
Je na dogon salati. Yanzu Marafa, kai ka ga motocin a fada?
Allah ya taimake ka, ai ni ban ga motocin nan ba gaba ɗaya.
A a a a a.
Tsaya da a a ɗinka Jarma.
Mun samu daman bayanai cewa wa'annan motoci da kace an tura fada, an karkatar da su gidan Wambai.
Kuma to me ya kai su gidan mai girma?
Ka sani, ka sani, ba na san.
Haji har wata tambaya yake wai me ya kai su bayan ya san komai.
Ka sani.
Da shi da Wambai suka yi wannan kullakullar. Kana ina, Jarma?
Gani nan.
To zuwan mu da mai girma Talba da gan mu a nan.
Na'am.
Mutuncin ka muka zo karewa saboda mun san cewa ka an haɗa kai ne da kai ɓangaren Wambai aka yi walatal da waɗannan motoci.
To ba ma sani ba, kai ka san me ma fada? Har yaushe aka naɗa ka har da ka rinka zartar da abubuwa ba tare da mu mun sani ba?
Faɗa masa dai.
To a kullunka matuƙar kana so mutuncin ka ya yawo a gari, al'umma su ganka suna faɗan ƙananun maganganu, ana ganin ka ana toshe hanci, to ka ci gaba da irin waɗannan abubuwa.
A'a, ai ba zai yiwu ba. Mu da muke so mu ga mutane suna walwala, suna jin daɗi, to kuma ma so a rinka mu kuma a huce a kanmu. A dama yanzu akwai abin da ya rage wanda shi mai girma Wambai ban bashi ba.
Menene su?
Kuɗaɗe ne.
A to maza ta fito mana da su. Fito mana da su.
To
Fita maza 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 maza, kai sauri ka fito mana da su. Fito mana da su.
Shikenan.
Ya fito mana da su.
Ka ji fa mai girma Talba. Wai Jarma akwai kuɗaɗe ma a wurinsa a cikin gida.
Ai ka ci gaba da irin waɗannan gulmace gulmacen sa idan suna da amfani a wajenmu.
Ai ba ma wannan ba. Yanzu mu abin da za a yi idan ya fito da kuɗin nan, kawai mu je mu ajiye su, kar ma mu doshi fada da su.
Idan mu ga me za a yi bawa.
Kwarai da gaske.
Shikenan. Kaga in ya so daga baya sai mu dawo fada sai mu ga ya ake ciki.
Ai abin da za a yi kenan.
Ke zo gada mai gozo na sha ruwan Allah in baki babiya ta ba ina tsalle in tarwa maki mari. Abun sanin ki ne na sauwaƙe maki kuma na ce ki kwashe kayan ki kin kwashe kin gidanku. Gashi kuma yanzu na ga kin dawo.
Ai ne gida zanzaro in dai kana shiga cikin gari kana so zuman nan ta Alhaji Murtala Sise ta kamfanin Sise Holi, to da ni da kai mutuka raba.
Au kin ga tawa an shi dan lakata.
To zanzaro ila haira.
Sise Honi mai kawo nagartacciyar zumar da ba ta da haɗi daga icce sai muzubinta, wacce kanawa suka gwada suka ga amfaninta kuma suke addu'a da san barka.
Ai da ka sani ni kai nan zanzaro ina sarin ta in kai ma 'yan uwanmu da ke can garin ciwon kukun wankun.
Malam Zanzaro Sise Honi domin sayan ɗaiɗai ko sari. Mazaunin Sise Honi na farko yana nan a kasuwar Dawanau kusa da tasha, hannun riga da shagunan ɗan gawan, ko ɗayan mazaunin su da ke Bacirawa gidan Inna, hannun riga da asibitin Waziri Gidado, ko kuma Sharaɗa Bestiri gidan Asama'u Ado Bayero. Sai sabon mazaunin su da ke Kurna, hannun riga da Rufaida. Sai babban wurin da aka buɗe Katsina Road, babban Plaza New Akeja, ko ka tuntuɓe su ta nambobin waya kamar haka: 080 29 82 60 60 ko a 070 60 73 67 65.
Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Wambai muna lafiya.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Ai na taho zan shigo sai muka haɗu da mai girma Galadima, sai yake ce min ai dole sai na tsayar ta ya shigo, wai ya nema wani izini da tuba. Allah ya ƙara wa sarki lafiya kafin mu shigo. To Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Batutuwa ne suke tafi da ni. Tun a wancan satin ran sarki ya daɗe nake ta son za mu gana da ku, Allah ya taimaki sarki. Amma duk inda na bi sai Galadima ya toshe. Tafiye-tafiyen ma da ake yi, Allah ya taimaki sarki, akan yi da mu, amma kuma yanzu naga an daina yi da ni. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Dan ko satin da ya wuce ma naga da mai girma Galadima aka yi tafiya. To Allah ya taimaki sarki, shine na ce na samu damar nan tunda an dawo gari, gwanda in samu in zo a keɓance. Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
To Wambai, ina ga maganar tafiya da kake cewa ba a yi da kai ba.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Ina ga tsarin tafiyar ne bai zo da kai ɗin ba, shi yasa kaga ba a yi da kai ba.
Da dai na san ana yi da ni ran sarki ya daɗe. Duk wani motsi naku akan gamma a bayan ka, Allah ya taimaki sarki. To amma kuma ni yanzu Allah ya ƙara wa sarki lafiya, sai nake ganin kamar fadan nan tawa an mai da ita jikin Galadima. Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Wambai, Galadima matsayinsa daban, kazalika kai ma matsayinka daban, duk da cewa dukan ku jinina ne. Amma Wambai, ka je kai tsaye kan abin da ya kawo ka.
Abin da ya kawo ni daman ran sarki ya daɗe, Batu ne na Alhaji ɗan kasuwa. Allah ya taimaki sarki, kaga dai shi Alhaji ɗan kasuwa aminin ku ne, Allah ya taimaki sarki. Kuma duk wani karatu da faɗi tashi ran sarki da tare kuka yi da shi. Kuma wannan alaƙa ce ma Allah ya taimaki sarki ta sa mu kanmu muka samu kusanci da shi. Shine na ce bari mu zo mu ƙara yin tuni.
Amma ina ganin kamar duk yanda kake batu akan ɗan kasuwa ya kai yanda nake da shi.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Alhaji ɗan kasuwa mutumin arziki ne kuma yana kawo masarautar Dala ci gaba. Akwai sarauta ajiyan Dala dama muna ta nema mai, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, kuma shi ma yana zawarcinta. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Na ce ko an manta ne tunda Allah ya ƙara wa sarki lafiya an yi naɗin jarma da su ɗan makwayo, kuma kaga a lokacin Allah ya ƙara wa sarki lafiya mun yi tsammanin zanga an sa shi a ciki.
Wambai, a cikin maganganunka
Allah ya ƙara wa sarki.
Kana batu akan nema nema, ina ga wannan kujera kamar ba ta da alaƙa da siyasa.
Allah ya taimaki sarki.
Saboda haka kamar ina ganin ba buƙatar wannan al'amari daga gare ka.
Ƙara wa sarki lafiya.
Ina ganin kamar a bar abin iya haka. Ya kamata a ce ka fita daga cikin wannan magana. Ɗan kasuwa amini na ne, abokina ne.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Amma hakan bai sanya na ce lallai sai an yi masa wani abu ba, sai abin da gida ya ce. Shi ne abin da za a yi.
Ran sarki ya daɗe, wannan magana in Allah ya yarda za mu batta daga nan, in Allah ya yarda ba zan ƙara ba. Allah ya taimaki sarki. Daman dai Alhaji ɗan kasuwa, Allah ya taimaki sarki, ya kawo Galadima kayayyaki. Akwai taliya, Allah ya taimaki sarki, da kuɗaɗe kuma da an ce ya raba wa talakato. Kuma Allah ya taimaki sarki, ni dai har yau ko a social media, Allah ya taimaki sarki, ban ga alamar Galadima ya yi rabon nan ba.
Galadima kuma?
Allah ya taimaki sarki, da alama Galadima karɓa karɓa yake zuwa yana yi.
To ka ga Wambai, ina ganin mu bar maganan nan iya nan.
Mun fashe ka lafiya, Allah ya taimaki sarki.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Abba Lafazi wanda ya tace shirin da tallafin Ibrahim Bashir, Basaraken Ɗorayi, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.